Ta'ala, da kuma magana Allah da yake cewa: "Wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya." Hakanan muka yi maka wahayin littafi wanda yake na karantawa da harshen Larabci. Litunzira ummal qura, dan ka ainihin yi gargaɗi ga Makka, ita ce uwar alƙaryu, wa man haulaha, kuma ka yi wa'azi, kai gargaɗi ga ƙasashen da ke kewaye da Makka. Wa tunzira yawmal jam'i, kuma mun saukar maka da Alƙur'ani ne dan ka yi gargaɗi ga ranar haɗuwa, game da ranar haɗuwa. Me yasa aka kirayi ranar alkiyama ranar haɗuwa? Aka ce, wallahu a'lam, wannan rana ce Adamu zai haɗu da 'ya'yan shi gaba ɗaya, don haka aka kira ta yawmul jam'i. Aka ce mata yawmul jam' saboda a wannan rana Allah zai tattara halittun shi gaba ɗaya. Aka ce mata yawmul jam' saboda a wannan rana wanda ya zalunci da wanda aka zalunta za su haɗu. Allahu akbar! Kamar wata magana da nake ɗazu, jama'a, a wurin tafsirin, a wannan ranar ne Ja'far Mahmud Adam zai haɗu da wanda ya ɗirka mai bindiga ya kashe shi kenan. Yawmul jam'. Duk wani surkulle da mutanen Kano suke yanzu, bala'i ne ya saukar musu. Annoba ake fama da ita iri-iri a Kano yanzu. An ce wai kwatoci ne suka yi yawa. Na ce kwaji da shi dai. Kwata shekara 100 da ta wuce kwata ce a cikin birnin Kano, sai yanzu ne sauran ya taso. Ku kashe malami makarancin Alkur'ani a cikin sallah, ku koma ku buɗe kasuwanni, ku ci kasuwanni, ku ci gaba da harkokinku har a samu wani ya kunna diskon shi ya ji. Wannan ya kama da aikin Bani Isra'ila. Ku karanta Ibnu Kathirin da Allah yake cewa: "Wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nasi fabashshirhum bimadha? Bi'azabin alim." Allah ya ce waɗannan da ke kashe annabawa, suke kashe masu umarni da ayyukan alheri, Allah ya ce kai musu albishir da cewa su ‘yan wuta ne. Wace irin wuta? Wuta mai azaba mai raɗaɗi. Ibnu Kathirin ya ce a rana ɗaya sai Bani Isra'ila su kashe annabi 300, kuma su koma su buɗe kasuwarsu su ci gaba da harkokinsu kamar ba su yi komi ba. Kaku ko tunkiya 300 direbobin Zaria suka tara, ya kamata a yi jimami. Sarkin Fawa ya tara mahauta a yi jimami. Haka ne ko ba haka ba? Tunkiya 300, jama'a, a ce a take ta ta mutu, balle a ce annabawa, amma sai su buɗe kasuwarsu su ci gaba da cin kasuwarsu. Shine ran nan mun je wani taro a Kano, nake gaya musu, na ce musu wallahi tallahi har ku Ahlus sunnan ku rinka hada da istighfari, domin kar ku yi mamaki kuma Allah ya kama ku da zunubin kashe wannan bawan Allah. Allah yana da kishin Alkur'ani, jama'a. Da a gona aka same shi yana noma, sai a ce an kashe wani manomi. Haka ne ko ba haka ba? A ina aka same shi a kashe?
Masallaci.
A masallaci. Ɗakin wa? Ɗakin Allah. Me yake?
Sallah.
Sallah. Ya yi sujuda ɗaya, ya ɗago zai yi ta biyu, aka ɗirka mai bullet guda huɗu tun daga ƙirji har mara. Idan aka sauke "A ra'aita allazi yanha abdan idza salla, a ra'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, alam ya'lam bi anna Allah yara?" Shin wanda ya wannan abun bai san Allah na gani ba? Wanda ya wannan abun bai san Allah na gani ba? Shi yasa Kanawa, ku saurari bala'in da zai zo muku. Shine a wannan munasabar nake cewa har yau ɗin nan sarkin Kano bai tanka akan wannan maganar ba. Har yau fadar Kano bata aika da musulmi ta'aziyya ba. Shi yasa in dai sarauta ce ta gargajiya, to bala'i ce in dai game da sunna ce. Duk sarautar gargajiya tana kyamar sunnar Manzon Allah, tana kyamar Alqur'ani, sai dai malaman surkulle. Amma in ba haka ba jama'a, ai diplomatically ko Reverend Father aka kashe a Kano, ya kamata fadar mai martaba sarkin Kano ta yi magana, ta ce tana jimami, tana ta'aziyya. Diplomatically mai martaba sarki ya fito ya ce yana wa Kiristoci jimami diplomatically. Haka ne ko ba haka ba, jama'a?
Haka ne wannan.
Amma a ce yau shekara 1.5 sarkin Kano ya ja bakin shi ya yi shiru. Saboda Allah jama'a, ku ce kana ba ku tsogalo Allah ba, ba sauro ba ne. Ku je ku binciki da kuke cewa anna haza, yaya wannan, me ke faruwa?
Qul huwa min indi anfusikum. Ku kuka jawo kanku. Munafunci ne. Kuma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Ɗan kasuwa ne, attajirin birni aka kashe a zamanin Annabi Musa. Ba malami mai karatun Attaura ba, ba mai tafsiri ba, ba sallah ma yake ciki ba. Attajirin birni ne aka kashe shi. Aka koma ana tunkuɗa laifin, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne. Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Allah ya ce kisan kai kuka yi. Sai a tambayi wannan, sai ce wannan ne. Sai a waye gari gawar ta koma ƙofar gidan wannan, kafin la'asar ta koma ƙofar gidan wannan. Sai Allah ya ce ƙarya kuke, sai Allah ya fito da abin da kuke ɓoyewa. Ƙarshe da Allah ya tashi wulaƙanta su, su da kansu suka zo suka ce wa Annabi Musa, a ba mu fatawa, muna so mu jin kai annabin Allah ne, waye ya kashe wannan? Sai ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, ku je ku yanka saniya. Duk suka gama kwalokwalansu suka zo suka yanka saniyar. Sai aka ce faqul nadribuhu bi ba'dihha, ka ce ku ɗauki sashin jikin saniya, ku ɗauki naman ku bugai. Ana bugun shi sai miƙe, sai ya ce ga wanda ya kashe ni, sai koma ya kwanta. Sai Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Kaji Allah kenan. An warware wata matsala ne, sai kuma ya shigo da tauhidi, ya ce kun ga haka, eh to haka Allah zai tashi matattu a ranar kiyama. Ma'ana wannan samfoti ne aka yi, original din na zuwa. Ya jama'ar musulmi, wallahi tallahi Kanawa sun tsogalo Allah, sun tsogalo Allah. Ku kashe malami mai karatun Alƙur'ani, ku koma ku buɗe Kantin Kwari da kasuwar Kurmi, ku koma ku ci kasuwar Brigade da Sabon Gari da Kwanar Singa. Wallahi kun tsogalo Allah, ku saurari bala'in da zai same ku. Shi yasa salihan bayi daga cikin ku su ta istighfari. Karka ce ba ruwanka, kai dai ita yin istighfari. Manzon Allah ya fi kowa ba ruwan shi da laifi a duniya, amma ya ce yana yin kafa 70 zuwa 100 a wuni. Balle kai ka sani ko Allah ya kama ka da zargin da aka kashe bawan Allah, me yasa ba ku yi wani abu ba? Wai har sai aka waye gari wai matasa da ke tashi su harraka huɗuba akan mimbari, wai ana gargaɗin su. Wai akan na yi kaset ɗin masuniya ɗin nan da ne magana, sai wani ya bugo mini waya, "Allah gafarta malam, kana irin wannan magana, kada kai ma su taɓa mana kai." Yace kada Allah gafara, Allah wadaran irin. Khalid bin Walid, akwai mutum da ya taɓa shiga sunkuru da surkuki irin shi a cikin sahabbai? Amma cewa ya Allah wadaran matsoraci. Ya ce yau gashi zan mutu akan keso kamar yadda tsohuwa mai sai da gyaɗa take mutuwa akan keso. Ya ce me ake da tsoro? Kai kana jin tsoron ɗan bid'a ne? Kowa yana ba da abin da zai iya ne. Shi dai yanzu Jafar Mahmud Adam, duniyar zamanin shi da duniyar da ta biyo bayan zamanin shi ta shaida me yake da shi. Gashi nan, me yake da shi? Ƙur'ani, tafsiri, sunna. Su kuma me suke da shi? Yaƙi. Alhamdulillah, an yi nasara a kansu. Haza intisar, haza intisar. Akan me aka yi mishi? Ga dai tafsiran nan kana ji, sai ka ce yanzu me irin wannan ne aka kashe, me yayi? Laifin kenan. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifin kenan. Wannan tafsirin da kaji shine laifin, shine laifin. Wannan tafsirin da kaji shine laifin. To daga nan ne zaka gane waɗannan zindiƙai 'yan bid'a na Najeriya, don me ma za a sassauta musu ne? Don me za a sassauta musu? Shi yasa Ahlus sunna ku tashi ku buɗe wutar bayyana gaskiya. Duk wanda zai mutu ya mutu, wanda zai gudun hijira ya daɗe bai yi ba, amma lallai ne a tashi a bayyana gaskiya. Me amfanin lallaɓa waɗannan? Babu wani amfanin lallaɓa waɗannan, babu wani amfanin lallaɓa waɗannan. Idza lam tamut bisayfi mutta bi ghairihi, tanawwa'at al asbabu fal mautu rahatun. In ma takobi bata kashe ka ba, wani ciwon zai zo ya same ka ko da daddare a waye gari ka mutu. Yace ai mutuwar tana da nau'i nau'i.
Amma dai ƙwaya ɗaya ce ƙarshe, hanyar fa iri-iri ce. Don haka ko ka samu darajar shahada ko ba ka samu darajar shahada ba, sai dai ka mutu. Shi yasa Allah wadaran wasu fitsararru da da ke rashin kunya a nan garin Zaria, suna cewa wai su ne malaman sunna, sun je sun yi karatun sunna. Wai ana cewa an kashe Malam Jafaru, sai suka ce su sun daina karantarwa saboda su ba su shirya ba tunda ana kashe. Sai na ce hadha intisarun alaikum. Dama ya nuna ba addini kuke karantawa ba, wai su suna karantawa ne a ba su mota, a ba su kujera hajji da ta umara. Da suka ji kisa ake, sai suka ce a sun janye, su ca suke tukuici za a yi. Kana ga sarki ne na gargajiya ya musulunta, ya miƙe ya ce wa jama'a shi a zo a bi alƙur'ani, a zo a bi annabawa, a zo. Sai suka kama suka danna kanshi a rijiya. Gashi nan Allah yana ba mu labari qaumu Tubba, ya ce kullum kazzabar rusula fa haqqa Wa'i.
wa'id.
Sarki ne na gargajiya fa ya karɓi addinin musulunci, ya ce a zo a bi annabawa. Da suka liƙe kanshi suka danna a rijiya, sai da ya mutu, sai suka tura shi suka rufe, suka ce su.